Waje ba ni da su a gida Najeriya. Akwai abokina da yake mun faɗa don ne ga manyan bankuna da muke da su a cikin gida zan riƙa ɗiban kuɗin na kawo waje. Wata ƙasa nan Venezuela, harkar kasuwancin ne ya haɗa mu da su. In na gaya maka kuɗi manajan bankin gaba ɗaya nuna waya na ce gaba ɗaya zan dawo da akawun dina na ƙasar gida Najeriya. Dan kuma saboda fata wasu. Wannan bayani da kuka na wannan marasa lafiya da duk kun san ba muka riga muka hau wannan abubuwa duk mai sauƙi ne.
Kuma Alhaji.
In ka kashe miliyan 10 kana da hanyar shigo miliyan 30 fa.
Wa Alhaji. Ga wani abu ɗaya da za ka yi ka sarki. Ka nuna mana kai ma kana goyon bayan. Kamata iya a cikin bankunan da kake ajiya kamar da ka mana banki ɗaya wanda mu ne kawai za mu je mu karɓi kuɗi da yawa ba jama'a.
To ina da
Ka ba mu littafin mu ya ba mu cike mana gaba ɗaya
to saurara, zan ba ka kuma zan ba ka sunan bankin.
Yamma.
Ina da bankin assistant.
Saboda wani abin yana son hankali, yana son hankali
Kuma ba ka
Kuma ga yana yawan tafiya ka ci layi.
Wai al'amuran ya kuke ganin al'amuran tafiyar ya kuke ganin ta?
Yanzu abin da za a yi.
Alƙawarin nan Alhaji yau sai ya yi wasu mashayar koko.
Ka ga yadda ka san
Ni ne fiya mana daga ni sama aka
ba ka ji wani labari ba ma. Jinjiri aka haifa kan gangare yana biyowa wata ake cewa
A kuka ko kuka ya riƙa
a kuka a kuka can naka.
Ai ni ba
Bai wasu ne ni kamar da mutum tun da kasan nan fa ni ne yanke hukuncin ma fa kawo kujerar nan mai dindo.
To tun da kake ba aka nuna ma a mafarki, ba aka nuna ma a mafarki. Da ka san ofishin jamfanci ne. To sai ga Alhaji a wani tsere gida an masa jamfanci. Yana juyawa, yana juyawa, yana kai, ina farka sai ran farki wani kuma ga naira na a gaba. Ina naira, naira, naira. A haka na tashi.
Yanzu abin da nake so da ke zama bai same ku ba. Al'amari ne wannan wanda muka ɗauko shi ba ƙarami ba.
Na Alhaji.
Har ka ce wannan wata za mu yi ta da naira domin haɗa mai cimma ruwa. Ba zama za ku ba.
Za mu gaba, za mu gaba. Za mu zo mu same za mu zo mu same ka dai.
Aiki ne muka ci kuma Duk wata harka ta kuɗi a zuwa same
To, da ƙarfi ma wannan karin bayan kuɗin sai mun
Mun dace ba.
Wuta lafiya.
Abin da isa nake tura shi, nake tura shi ina shiga, nake tura shi ina shiga. Kuna ji da kyau? Alhaji nan fa da fa kai kuɗin nan fa da yake yi. Ko fa ita ba sauraron mu zai ba.
Sai ya san ni.
Dan haka nake an ga zashi ita babu kuɗi mu gyara kan mu.
Wai yanzu baka kuma wai yanzu ko idan bai ci ba ya za a yi?
Mu ba mu ci ba. A rubuta aka yi mu ci. A rubuta aka yi mu.
Sai ban da kwambar ma haɗa ce ba ya nuna mana cek ɗin banki.
Ai kuma ba ka ji shi da ita kurai. Ta ake cewa shi ko nawa ne zai bayar a kashi. Tunda ya tabbatar an kashe za a kan gari.
Za a Kaji fara can yana waje bai san na ƙasarsa ana shan wahala ba.
Yawwa.
Sai yanzu ya zo
Na gane maganar Ibro gaskiya ce mu ci ƙarshensa idan ya kai ga nasara ba dole ba ne mu tafi.
Ba zai tafi da mu.
Au.
Wallahi ba zai tafi da mu runguɗa yana hannu ma kafin mu ƙara an ƙare mana zaki.
Kai ni ba na shiga kan ba ni ba na tsananta ba.
A ni ma haka. Amma ni ka gane da yake ni ne mai karɓowa. Ai ni daɗa tura shi nake.
To sai yanzu kenan maganar ka wasan baka tabbata ba ka ce ba ka faɗa amma kai da yaro kukan jinjiri.
Mu je a
Wallahi mai gidan shara yake.
Na yi sako har yanzu a biruwa ba ta zo ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, sannu.
Afiruwa, afiruwa.
Wallahi. Bari ban
Afiruwa, afiruwa. Da ɗauko maka tabarma ina ciki nan yanzu na fito ina tsogumi na yi sako ban ganki ba.
Dama kana cikin waya ba ta nan. Wallahi na kama hiyar banza zan yi. Cewa ba zan same ka a gidan ba.
Allah barki. A'a ina ciki.
Sannu.
Afiruwa, afiruwa. Allah barki. Ya aiki.
Lafiya lau.
Ya harkoki.
Lafiya lau.
Madalla.
Wayyo Allah na gaji wallahi yanzu nan nake na kwana Wallahi sai dai bari wannan aiki sai dai Allah ya taimaka kawai.
Ai ina ƙoƙari ina jin labari. Afiruwa.
Na'am. Na'am.
Dalilin da ya sa na aika ki zo Kin san sha'ani na siyasa sai da fulanin ma'ana, wato sai da ɗan wata zagaye-zagaye.
Gaskiya fa. Gaskiya fa wannan lallai ne. Wai wannan
Kin ga wannan shugabanci ya zama kashi biyu. Kin fahimta?
Na fahimta.
Mun ji, mun ga mun gani kuma an ce za a fito da wani Alhaji daban wanda ba mu san shi ba, ba mu san lokacin ma da ya zo garin ba.
Allahu akbar.
To magana a nan za mu jawo abubuwan da za mu iya yin kamfen da shi wadda duk wanda ya je za mu jawo ra'ayinsa zuwa gari.
Gaskiya fa wannan lallai ne. Dole ne ma. Wai
Idan kin shiga gida na farko ki ba da labarin mai gari shugaba dai na da da ya wuce, kuma insha Allah shi zai sake hawa.
in Allah ya yarda kuwa.
Na ji daɗi shi ne gari ba na saba ba.
Gaskiya fa.
Kin fahimta ko?
Na fa fahimta sosai ma.
Mace ko namiji in ke shiga cikin gida ki faɗi musu ƴan C, ma'ana mutunci.
In Allah.
MC nasu ne, sai ki kira MC. Mutunci. Duk abin da ba mutunci aikin banza.
Lalle fa wanda mutum. Gaskiya fa. Gaskiya fa wannan lallai ne.
Eh, yawwa, sai ki fara jaddada musu kin ga dai da nan garin ko kuma nan yankin garuruwa da yawa idan mota ta zo sati, to ba za a ƙara ganin mota ba sai wata satin ta dawo. Kin gane? Amma kin ga yanzu yau mota, da safe mota, da yamma mota, da rana mota, da daddare mota, gobe mota, jibi mota, yau wuta, gobe wuta, ba abin da ba mu da shi a nan.
Lalle ko wannan.
Maganar mu ɗibo ruwa cikin tulu rafi ta ƙare, sai dai mu murta famfo ya fito ta famfo. Ya ma kowa a nan.
Allah ya.
Yau a hiruwa a hiruwa.
Allah ya.
Ai ke ma jiwon zance ne.
Wayyo. Ni ce nawa ne a wajen maƙota?
Kuma sai kun faɗa ma ai ɓatawa duk da dai na san bana fitan nan ai zuwa gidan suna gidan biki. Wannan ai a gidan suna iya bakin ƙoƙari na je na yi. Gidan bikin nan in mun je ba abin da ba za a yi ba akan dai shugaban nan Allah dai ya taimaka mana.
Assalamu alaikum salam.
Allah dai ya
Dangarama dangarama.
Wallahi sannan ku sannan.
Dangarama dangarama.
Kai ka mana a gidan kallo ne ai ba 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 ne sannan da
Salamu alaikum.
Lafiya ya madalla
Madalla. Lafiya lau.
A bari zauna da kan tabarmar ma.
madalla.
Ai ba rashin zauna.
Allah kun san
Labarin ma ya fi daɗi.
ya wata mun yawa a sai muna zama muna dan mutu ya zuwa.
Ka san aiki ya sami mai shi.
Haka yi, haka yi.
A ana da
Bari mai gida. Yawa ana da lafiya?
Lafiya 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 lau, madalla madalla madalla.
Kama da ya jama'a. Lafiya ƙalau ba gajiya.
Alhamdulillah.
Na
Da kujerar ka ba ta da kai.
A kai ba kuma ai ba ban da nauyi. Ina yin siya ya haka nake aiki. Ba da kuma da ba nama duka na zai ga nauyi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yan uwa na jama'ar musulmi, ya kamata mu tsaya mu fito da yancin mu, a daina danna mana hakkin mu. Aikin siyasa ba aikin gado ba ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
A shekarun da suka shige baya, watannin da suka shige baya, an dandanne mana hakkin mu, an mutuke mana hakkin mu, an nuna mana ba mu san komai ba, an nuna mana ban mu da hakki mu, an cuce mu, mun zuba ido mun yi sake, mun yi bar mun ma ɗau siyasa ba komai ba.
Gaskiya ne. Kuma zan haka ne, haka ne.
Na ta kanmu. To yanzu ne dama ta samu, waɗanda suke danne mana hakkin mu mun gano ƙofa ta toshewa. A idan ko kula a shekara a watanni sai a haifi yara nawa a garin nan? Bai kama ba, ai ba ɗaya aka haifa ba. Amma mu zuba ido har mutum ɗaya hau sau uku, ya hau sau uku. Haba bayan Allah.
Ai malam Kulu, ai wallahi wannan magana da Ibro ya faɗa ai ba ja.
Na?
Idan ka ga gaskiya matsalar nan a ƙasar nan yanzu wallahi ai ya kamata a ce mu tashi daga bacci. A ce har yanzu muna kwance muna bacci, to in ba mu farka yanzu ba sai yaushe?
Gaskiya ne. Gaskiya mu ma ja.
To yan uwa, dan haka yanzu ne lokacin mu, yanzu ne yayin mu, yanzu ne ya kamata mu fito da ɗan halal.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Idan kula fa ya kamata in fa mu ne garin nan, mu ne haifaffun garin nan, kakannin mu a garin nan suke, iyayen mu a garin nan suke, kakannin kakannin mu a garin nan suke.
Ƙwarai da gaske.
Ba zuwa aka yi da mu ba, ba kuma goyo mu aka yi aka zo da mu ba. Amma mun
Kun da ne.
Shekarun da suka shige da watannin da suka shige mun yi zaɓe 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 har biyu har ma uku mun yi zaɓe na tumun dare.
Shi wannan mutum
Mun yanzu an ɗauke mu san ko ba an ɗebi kuɗin mu maimakon a ba a rarraba mana a san mu kai an ɗebi kuɗin mu sai gine-gine ake yi. Wai kamfani ake kasuwa ake gina ana gyara titi ana mai kuma daga ƙarshe a zo a gyara titi zuwa tafi da kwalabati.
To wai Ibro, Ibro.
Na'am.
Dan na ji bayaninka. Wane ne ku kuka fito da shi?
Na'am. Alhaji Sunnaka.
Alhaji Cinnaka.
Alhaji Sunnaka. Wannan ɗan gidan marigayi mai kaba.
To,
Jikan ta kaɗi.
Allah sarki. Allah sarki yayan marigayi Alfanda. To, Allah sarki. Allahu akbar.
Don haka mata kuma ba a bar ku baya ba. Ga nan dangare ma za ta yi muku bayani.
Yanzu kun ga a ɓangaren mu na mata. Gaskiya ana tuya ana manta da albasa a ƙasar nan.
Na'am.
Mu ko mata wallahi tana idan za a gane mu mata ba abin yarwa ba ne ba. Ya kamata a ce mu ma riƙa gwagwarmaya da mu, mu riƙa hannun riga mu da maza. Ku duba ku ga asibiti idan mun ji irin wulakancin da ake mana. Ko gani? To a yanzu abin da za a yi gaskiya kamata mu tashi mu farga mu san abin da muke ciki. Don saboda ku san cewa jam'iyyar tamu ba ta wasa ba ce ba ma. Allah shi da sai muka ɗan zo muku da ɗan wallahi ɗan abin haka sai ya ba shi da ba da yawa. Me gida ga shi ko?
Eh, ba su
To ba su ga shi. An goyi a yi haƙuri wannan kaɗan ne muka fara kawowa tukunna. Amma
saboda haka ƴan uwa da mutum mu kun san da abin da ba ƴanci to ba a ma kan mutunci ba.
Gaskiya.
Kuma duk wanda ba shi da yanci to bai san ciwon kansa ba, mahaukaci ne, baka da hankali, to shi ne mara yanci.
Gaskiya.
Mutunci aikin banza ne.
Amma
Idan baka da yanci, idan baka da yanci to mutunci aikin banza ne.
Gaskiya. Ina Ibro?
Dan haka ina kira da jam'iyyar mu PPC.
NNP.
PPC.
NP.
Na'am. Da Allah taimaka.
To,
Ka san ko sai ke kwato a kansa ƴan
gaskiya ne. Gaskiya ne. A wuce da dangarama.
Ka gani aka samu Alhaji Ici da mata suka sakata suka wala. Sai ga ana bubul bubul ruwa dan garama.
Gaskiya ne.
Wanda amma ba kai ta yawo da mata a motsin ruwa irin busasshiyar gyaɗan nan ba.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Ta an jima.
Na gode. Madalla. Madalla.
Mai gida?
A'a wannan ai wanke randan nan da shi. Wannan abin wanke randa ne.
Sannu wani ma sabulu. Ita aka yi. Ita ka sai sabulun salo.
To abin da za a yi nan, ko ya kaso a kasa kashi uku kowa ya ɗebi nashi.
Gaskiya mai raba arni da makami ai gaskiya.
Ai ba dole ba ne. Ji ya zama dole yadda ba dole ba.
Gaskiya fa. Ai gaskiya wannan ma abin da
To da mun gaya masa ga inda muka bi.
Mai gida ai ba za su ta zuwa kullum tana kawo mana irin wannan an muda ba da mu ma.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa kin ji. Dan Allah dan Annabi. Idan kin je ki faɗi abin da kin ga wancan da ya labari bai taɓa yi ba.
Wa ai da ma.
Mu ko namu yayi. Ai ji wai har da wani PPP ni ko na ci gaba da yanci.
Wannan ma ba sai ka
Ba wata PPP na ce yanci.
ai ba da
Ai da kika daina na ga kamar za ki magana ya ai a firuwa a firuwa da Allah a je a ci gaba da aiki.
Ai shi ne ni ma sai na
Da Allah a taimaka. Eh, na gode.
To ni zan koma gida.
To ba komai.
To shi ke nan ya jima wani Allah na sai an jima.
Ba komai. Na gode. Na gode. Na gode. Madalla. In ki gode yamma ki je da na.
To shi kenan ai ba wani abu.
Eh, na gode.
To sai an jima.
Na gode.
Mai gida mu dai Allah ya To sai an jima mu shi kenan.
To a firuwa. Shi kenan madalla. Madalla. Ya.
Nace Allah dai ya taimake mu.
Ƙwarai kuwa.
Haba mai gida. Da Allah ka koma kai sallama da Allah.
Sai in daɗi ya ne ba a yi na ji. In gidan ki ne sai ki yar mai kwakwa.
Ai sallama cikon addini.
Yau na shigo ne dan ki washe baki.
Na wace to. Yau kuma kira mun zan ta koma sayarwa da garin gado. Ai da dillancin kace da hafi maka zai fi kanmu a garin nan mai gida.
Kantin kwari na fara sayarwa. Kantin kwari na fara sayarwa.
Allah.
Allah.
Ni wallahi tallahi ba kantin kwari na na ɗauka kullum ka koma ma Lagos. Kaga dillancin ya fi maka. Wannan dillancin da kake yi kaga babu mai zagin mu. Ba mai cewa kace mace ba wanda zai nuna ce mai gida na ya lalace ko ya yi ya fi maka.
Ko ki saurara uwar fafazo.
To Allah ba da.
Ko sai kin nuna min kwalta ta tsaya ƙofar gidan.
Ƙwarai da gaske.
Haba.
Na yi shiru.
To nan atamfofi ne da kayayyakin gado. Yanzu ni an bani na an bai wa wuta nasa, an bai ba nasa.
To,
Nan sai na kawo wace duk gida gida a rarraba mata.
to, to,
Dan Allah dan Allah ba a fito kai da kwarkwata. PPP.
To,
Da a ga alamar godiyar Allah to wannan shi ne yanci yawwa.
Allahu wallahi. Ai ba za a haka za a yi.
Dan Allah ga wani gidaje gidaje a rarraba mata.
To, to an gama.
A fito kai da farfata.
A'a ha wayyo Allah mai gida.
Mu kuma muna gefe wannan ranar ma abin da Allah ya yi gaba ɗaya kowa za a haɗa shi da bandar bandarin kuɗi. In ka je ka jefa ka zo a baka, ka je ka jefa ka zo a baka.
To,
To amma ana nan ana nan ana nan ana ko yar kai da hannunka ne tun da yar keke da keke mata fi.
Allah, Allah.
Billahi lazi yar keke da Allah ya sa yar keke da keke za a yi. To sai yanzu ma ina tafi ƙarshen ta sai gobe. Yanzu suna yanzu an ya zo da bango shi ko ba abu zafi wallahi za mu cewa
Ai su ba zama. Ƙwarai, ƙwarai. Sai dai kuma ba sai riga mai gida.
na wankan ma ya sai wanka ma mu zauna mu wanka ma ba ta lokaci.
Ƙwarai da kuma da ba kwa ci ba kwa ci. Siyasa, siyasa.
A'a ha.
PPP.
PPP.
A PPP.
Banki.
PPP.
Banki.
PPP.
Banki.
PPP.
Banki dole.
PPP.
Sai mana Allah ya na dalla na gode.
Allah taimaka, Allah taimaka, Allah zai mai rabota.
Wallahi cikin ganin nan tun da muka fara tambayar na rabona da kai sa muku kenan. Ba da ma wallahi wallahi.
Oh. Kai lalata mogara ta wai garan nuna masa titi a zo to gara mu ma titin ya isa har aka ƙara yayin titi ba ɗan lasan a ciki. Wallahi sai dai su fito makola su ga titi. A'a, to ni Allah na tuba mai gidan irin waɗannan zannuwa da aka kashe kuɗi, na karɓi zannuwa in bai mutane kyauta, ni kuwa in je in zaɓi wanda raina yake so. Wataƙila ma shi kira na zai iya ce in duba ba ma sai ya bani ma abin da ya fi zannuwan nan. Ba mamaki ma ya bani abin da ya fi zannuwan nan. Mutumin da zai iya maka mota za a tsaya a wannan don an baka wannan gwaggo sa'u, wannan har gwaggo sa'u ne, wannan ko kiɗi garau ne. Ba zan iya ba, zannuwa dai na lallaɓe ka na zuga ka kawo kaya ni ko in ɗau in kyautar da abina in zaɓi wanda raina yake so. Ubangiji ya bai mai rabo, Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, Allah mu ma ya sa mu zama na gari. Dan sai mun zama na gari mu ma kafin mu zama shugabanni na gari. Haka kana tafiya yar gatso yar gatso mai gida kamar ɗan Gusau, ɗan Gusau daga gurin ka ta fito. Allah kamar yar Gusau daga gurin mai gida ta samo asali. Ba wani ko ta wannan uban wani jejen kan uba mai kan kuma ana tana wani jagarsa a baki uban wa zai sai shi ba iya faɗa ma zai yi ba sunan siyasa. A'a.
A'a da ɓano dai. To da ɓano.
Wato ɗan
Da ɓano.
shi fa ta ƙarshen munafiki jin kunya. Ni ba abin da za mu ce da wannan shugaba nan. A'a, a banza man kare.
Uban waye karan mutiyaci ko kuna abin kuna kan shasha ce shi ne yasa nake sauraron.
Ya sha sha dai.
Wallahi.
A ba ya
Ya sha sha dai.
Waye shasha ce kai ba ku da kunya.
Ba ka da kunya ne.
Wai kai waye karan
Waye ma ka tukun?
Waye kai sunan abin sauraron?
Waye kuwa? Kai yanzu Ibro. Yan ma an saurare ka mu ce mun saurari wa.
Ko ni kuma na saurare kun ce na saurari wa. Ko ga wani manyan shashe.
Shashashe ne?
Wanda suka sa masifa a ransu. Matsiyata.
Ka sa masifa.
Gafara nan ta
Ka sa masifa. Idan za a taɓa ka ne bala'i ya tashi.
Ai, ashe ka san sauran Ko na tsoron ba bare sai sun.
Ko ƙwarai kuwa.
A'a, ni ba na ja ba.
Ba ban ni a kullum.
A cikin jinya yake, ko ba ka dube shi ba? Wa ake cikin jinya? Rabke shi, ka buge, buge shi. Baba na! Baba na!
Ba wani abu ne yasa ba.
Shi da kake gani ya kamata a ce wanda zai amfanar maka shi ka zaɓa. Shi gafiya tsire da na bakin shi ne.
Haka ne.
Yanzu gobe zaɓen nan.
Zahiri.
To ya kamata a ce mu nutsu mu ga wa ya kamata mu zaɓa, amma ba wai tunanin cewar
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ai na ga malam fa ku gaisa da malam. Gaisa da malam, gaisa da malam. Gaisa da malam. Yawwa. Barka da
Koma daga can.
Yawwa kuma ta.
Yanzu jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau rana ce wacce yau fa ake gata-gata.
Eh gaskiya ne.
A yan uwana jama'ar musulmi, ya kamata mu yi halarci.
Gaskiya.
Duk abin da aka ce baka da mutunci, to baka da ƴanci, to mutunci ma bai taso ba.
Wannan haka ne. A hanya take.
A alhajin nan mai taimako ne kuma mai yi ne, mai kuma ya kuma cancanta a yi masa.
Gaskiya ne.
A siyasa ba aiki ne na gado ba.
Bari a ce
Ba za mu tsaya mu zura ido mu zuba ido mu yi saki na daji ba. Ba za mu saki reshe mu kama ganye ba. Ɗan uwana jama'ar musulmi, ga ɗan halal, ga wanda ya san mutunci, ga wanda ɗan halal, ga wanda ya san halarci, shi ya kamata a wahalarci.
Ƙarin daɗin daɗawa.
Na'am.
Bisa kan gwarzon zaɓe sarkin yaki saki ya faɗa. Kai wannan bawan Allah adali mai hankali wannan yake da asali wanda kowa san asalinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina tabbatar muku jama'a, a dinga yi fa ana idan an ce in za ka in ka ciza to ka dinga hurawa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, to wannan bawan Allah shi aka sa a gaba yanzu. Tunda yake da gashi Ubangiji Allah ya kawo mu ana ta gwagwarmayar nan, ana ta gwagwarmayar nan, to gashi Allah ya kawo mu gobe zaɓe.
Allah.
To gobe ya fito kwai da kwarkwata a zaɓi wannan bawan Allah.
To ina yau tai?
Gani.
Na yi biro.
Na'am.
Wannan magana da kuka zo mana mun ji daɗin ta.
Yawwa ba.
Ko ba gaskiya ba? Mun yi na'am, kuma abinda za mu sai ko ba gaskiya ba. Mu addu'ar mu kowa halinsa ya kai shi.
Wannan ma mai halin kuma
Ko ba gaskiya ba? Duk wanda yake da hali na gari mu muna nan tare da shi. Idan mutum da muguwar aniya ya shiga don ya shushe mu, ya ba mu wahala, ya cutar da mu, ya sace mana kuɗin da gwamnati take a taimaka talakawa, muna roƙon Allah kada ya bashi.
Ba sa wannan ba.
Idan ka zai taimaka, a ban yadda ai ban yi magana, ni dai na ai abun nan ne na kawo.
Ko kana jama'a musulmi, assalamu alaikum, na sake dawowa.
Very good wrong.
Yau rana ce wacce ta 'yan tatsuniya ƙurin kus daga ita ba wata. Kuma ya halarci wannan ɗan halar ne. Domin duk mutumin da zai zara na aljihunsa ya yi, to ina ga dan ya samu galalama ba zai riƙe ba. Ana ji da kyau.
Gaskiya ne.
A jama'a musulmi, wannan ɗan halal ne kuma mai mutunci ne, ya kamata a yi masa mutunci. Ɗan halal ne kuma ya kamata a yi masa halarci. Wannan ɗan halal ne ya kamata a yi masa halarci, kuma wannan ɗan mutunci ne ya kamata a yi masa mutunci. Da Allah da annabi, gobe ranar zaɓe idan mun je mun hau layi, tunda ƴar keke da keke za a yi, ba ƴar ɓoya ba ce.
To ni
Kuma wanda ya shigo layi mun gan shi, wanda ya shigo mun gani ne.
Ina Ibro, ina Alhaji, na yauci.
Na'am.
Ni magana ta ƙwaya ɗaya ce, saƙo zan bayar. Ku sani cewa ranar alƙiyama sai Allah ya tambaye ku harkar mulkin nan. Don haka idan kun ci zaɓen nan, Allah kaddara ku ne za to ya kamata ku san me kuke ciki, don Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati.
Idan ba su yi adalci ba ko malam? Yawwa. Haka ne. Hakika.
Dukkanin ku kiwo Allah ya baku, kuma ranar alƙiyama sai an tutse mutum an tambaye shi abin da ya kiwo.
Kana ji fa Ibro.
Shugaba da aka ba shi kiwo, idan gida a cikin mazaɓarsa ko lokal gambar ɗinsa ko garinsa wani ya kwana da yunwa, sai an tambaye shi a lahira ya aka yi bashi ya kwana da yunwa. Dan haka ku san me kuke ciki idan Allah ya sa ku ci zaɓen.
Wannan duk ba za ta faru ba Allah da.
Ni sallahu ya kira.
Alga ta malam, abinci ka ɓaci ka za a dinga yi.
To Allah ya jagora.
Alga ta malam, ai wannan na wannan haka ba za ta. Saboda haka yan uwana jama'ar musulmi, a fito a tuta nan ta PPC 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 kai sai kai sai kai sai kai na na sai kai na na
Wannan ita ce mata da gaba. Inda za ta fi
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na yi farin ciki da wannan al'amari. Ni dai kamar yadda waɗannan bayan Allah suka zama jagora na, ni ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne ni. Harkar siyasa, dalilin waɗannan bayan Allah da suka gabatar da ni a gurin ku, sai suka je suka same ni har gida, suka ga ya cancanta in shigo cikin wannan al'amari a dama da ni, amma ni ban san siyasa ba, ganin ta nake ana yi, ko harkar zaɓe ni ban taɓa yi ba.
Lokacin ka ne
Harkar kasuwanci ita ce a gabana, nakan fita ƙasashen waje in sayo kaya, tun muna cinikayya a nan gida har ta kai yanzu kasuwanci na ya ci gaba, zan iya fita waje in sayo kayayyaki. Saboda haka wannan al'amari da suka jawo ni tun ina ƙi suna nuna min cancantar abin da dacewa ta da muhimmanci na kan wannan al'amari, har Allah ya sa na amince.
sai kai
Jama'a, ku ne idan mu, ku ne jagora, da yadda Allah ku ne za ku kai mu kan wannan matsayi.
Lokacin ka ne shekarar ka ce.
A don haka, saboda haka inda Allah ya kawo mu kan wannan al'amari, an ce ra
Lokacin ka ne. Sai kai
sai da iya ta yi ko ba na idan Allah ya kai mu gobe, a yau dai insha Allah akwai wani abu da muke sa ran za mu yi da daddare, kowace mazaɓa, kowane
kai Dan halal, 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 jama'a ga suna sai dan halal.
abin da ba wani abu kar ku ce mun muku fariya ne.
Bismillah labai.
Akwai wani mace muke Allah ya sa ka
Madalla, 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 sai dan halar.
A'a, ba ba ƙanƙanin ba ƙanƙanin ban tsoro ba.
Allah ya yi abun nan daban da wani. To wai abin da zaka duba yanzu ta zuba wannan kuɗi haka, don Allah, don Allah ka duba, ku ne malamai ya ba ka ya ce ka zaɓe shi don Allah, ba sai ya shiri ba kafin ya aiki.
In ya ci ba ɗaya sai ya tunanin mai da kuɗinsa, ko da yake da wannan mu ɗan kallo ne mu kawai, mu dai addu'a muke ana za a masa alkhairi kawai.
Wannan abu Wannan
Amma akwai abin tsoro.
abu akwai, ni wannan bai dame ni ba wallahi. Wallahi wannan bai dame ni ba saboda na san rabona nake karɓa. Ba abin da za a yi mana.
Ba su ko kuɗin nan, ajiye su.
Ni ba abin bai na tsoro fa.
Ajiye kuɗin nan ba su.
To na da malam.
Ajiye su.
Bari na ɓoye.
Mu dai mu ci gaba da addu'a kawai.
Salamu alaikum.
Salamu.
Ne sai ka zuwa. Eh, sai ka zuwa.
Sannan ku da yawwa.
Sai zuwa. Eh, sannu. Kana bismillah, bismillah. Bismillah da lafiya. Wannan baba.
Madalla.
Abba ai babba baya haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sanda zuwa.
Salamu alaikum.
Na gaji da jama'a. To madalla. Allah ya tsare. Eh, Allah ya tsare. Na gajiya. Lafiya lau. Madalla. Allah ya taimaka.
Malam ya almajirai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu ba mun zo surutu ba ne da ka ce na ce. Mun zo dai mu tunatar da ku ne akan abin da ko kuka sani. Waɗansu gurɓatattu sun shigo garin nan ko kuma ƙasar nan suna so mu saida musu da ‘yancinmu da kuɗi.
Wannan mutum mun sani cewa a nan aka haife shi, amma ya ce nan ƙasan ba ta mishi ba, ya tashi daga nan ya koma ƙasan Burundi. Ko kusa sai ya dawo garin. Na farko dai bai san wahalan mu ba, wahalan mu ba. Saboda haka a nan wannan mutum wanda yake mai gari shi ya san wahalar mu tun daga na baya da mu, ya san wahalar mu, ya san kuma na gaba da mu. Saboda haka duk mutumin da ka ji shi yana cewa zai muku kaza, zai yi kaza, zai kaza, zai kaza, wallahi ya hada da ƙarya.
Ba shakka.
Tsarin sawa zai wancan ko in an ɗauko shi aka baki yanzu ne fa zai fara ga wannan gida nan fa yawa wuta haka. Saboda haka a nan waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi da shugaban.
Daɗa fahimtar da jama'a wani al'amari. Yau dai ita ce jajibere, gobe zaɓe idan Allah kai. Kuma dama wasa suna cewa yaro riƙe ungulinka, shamuwa ba kuwa. Wannan ban Allah da ya ji zaɓe ya zo, ina so ƴan uwanmu ku tabbata cewa fa da zarar ya ga ya ci zaɓen nan juya muku baya zai yi. Bin da suke gidaje suna ba wa iyalinmu sabulai, suna bin yara da dattijai suna rarraba musu kuɗi, wannan wani salo ne na yaudara wanda an daɗe ana yin sa.
Eh, na sai yanci ba.
Amma mun gani shekaran jiya, mun gani jiya, kuma muna so mu ga gobe sai mai gari ga in Allah ya fara kuma insha
Mutunci. Mutunci. Allah ya ƙara mana mutunci.
Amma saboda haka yanzu an yi al'amura ga mai girma mai gari wanda yake ciyaman ɗinmu na gobe insha Allah ya yi bayani da kansa.
Allah ya da nasara.
Salamu alaikum. Duk dai abin da zan faɗa abu ne waɗanda yake makarrabaina sun faɗe shi, kuma abubuwa ne da kuka sani. Zaɓukan da na yi nasara a baya, idan abin kirki nake shuka muku kun sani, idan ma ba na kirki ba ne kun sani. Domin ga maciji a za a nuna jansa. Ba komai ne yasa wai nake buƙatar in sake tsayawa takara ba, face irin ayyukan da na ɗauko masu muhimmanci nake son na ida su. Tunanina kada a samu bara gurbi ya zo ya kashe waɗannan ayyuka, a yi muku asarar kuɗin ku a banza a wofi.
Kuɗin da ka rubuta a yi su da
Haka to da fatan dai gobe za a ba da haɗin kai a fito tare da iyali. A zo a taimaka mana domin mu kai da nasarar abubuwan da muka sa.
Insha Allah. Wannan mun yi buƙatar ci gaba. Wata ba mu mun ga ci gaba.
Kuma kun ga ayyukan da za a ban buɗe su ba tukuna. Ina son in buɗe su domin yaranmu masu tasowa da dattawan da muke da su. Kowa zai samu tafarkin da zai samu abinci. Kowa in wasa kasa iwala.
Ran kai muna addu'a da yara ba Hausa malam.
Zan kai da yara ba
Dama
ba wai a bi ka da kula ne a gida ba.
Ina mai gari? Na'am. Mai gari. Abin da nake so mu ta wajen ɓangaren mu kar su ji komai. Adalla ba. Don zan samu ne ma da mun za ki adalla ne ba za mu bar ki ba. Ai kin gama. Sai dai roƙon da nake miki guda da don Allah idan Allah ya ba ki. Wanda ya ce mataimakin nan naki wanda kuka yi wancan ɗin nan. Don Allah a tafi da shi saboda shi ma mai rikon amana ne. Ya san talakawa maganan da sake wani sabo.
Maganan da ka faɗa shi ya gaya mun. Eh ƙwarai da
Saboda mataimakin nan naki da kika yi da shi to ki sake tafiya da shi. Saboda yana da mutunci. Kuma ya san abin da talakawa suke ba wai karanta ba yake.
Gaskiya.
An gode mai Allah ya yi an gode Allah ya ka raba.
Allah ya ba mu mutunci. Allah ya raba mu da
Lafiya.
To na barku lafiya.
Mai kwarjinan aiki.
Ina ta kan nan.